Ka riƙe wannan aikin kana cikin tsanani, wallahi sai ka fita da izinin Allah. Ko me yake baka wahala, insha Allahu ta'ala. Wasu wurdai guda shida wanda lokacin da ka shiga cikin yanayi na tsanani da wani lamari wanda yake ana ta shan wahala a ciki, ana ta shan wahala, ana ta so a ga ƙarshen al'amarin nan, amma sai wahala ake sha, a buga nan, a buga nan, a buga nan, a buga nan, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko menene abun? Ta yiwu rikici ne, wani hargitsi ne kake yi tsakaninka da wani shaiɗanin mutum wanda bayi da haƙuri, so kake a kashe wutar nan, ayi shiru, a bar maganar, abun ya ƙi. Ko ba kai ka ne ba, wani ne ake rikicin, ake so rikicin wutar ta mutu. Ana ta shan wahala, an yi, an yi, an yi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Bashi ne kake bi, kayi kayi a biya ka, an ƙi a biya. A'a, wani yanayi ka shiga na wata buƙata na tsanani sosai, tsananin rayuwa, shima abubuwa ba daɗi. To ga abubuwa guda shida da zaka riƙe a irin wannan lokacin, ka riƙe su gam, sai ka ga bayan damuwar da kake ciki. Kuma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ga bayan ta. Ina gaya muku, duk abin da aka buɗe maka ikon roƙonsa, kaga ka nace ba ji ba gani, babu karaya, babu na ɗan yi yau biyu, uku, huɗu, na ji shiru, kawai na haƙura na watsar. Ba wannan, kaga baka ga motsin ijaba ba, amma kuma ka rufe ido ba ji ba gani fa, sai fa kaga ijaban nan. To alama ce ta cewa zaka samu wannan abin. Eh, sosai da sosai insha Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To ayyukan nan guda shida ga su nan. Zaka samu lokaci da zaka zauna, sai ka ƙulle niyyarka, innamal a'malu binniyat. To ka ƙulle niyyarka ta buƙatarka, sai ka zauna. Idan ka zauna, zaka yi nafila. In a lokacin nafila zaka yi aikin, zaka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi, bayan ka idar ka yi istighfari, salati, hailala ɗari ɗari ko kuma adadin da kaga dama. Miftahul amal kenan. To bayan nan sai ka karanta ya salamu, ya salamu, ya salamu, ya salamu, ya salamu, sai ka karanta ƙafa 100. Bayan nan sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ka karanta ƙafa 100. Bayan nan sai ka karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka karanta ƙafa 100. Sai bayan nan sai ka karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai ka karanta ƙafa 100. To bayan nan sai wannan ayar tana cikin suratu Maryam a ƙarshe, thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha juthiya. Thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Aya ta 72, 72 a cikin suratu Maryam. Eh, 72, aya ta 72 cikin suratu Maryam, ita ma sai ka karanta ta ƙafa 100. To bayan nan sai ka karanta suratul amanati, suratu Quraish kenan, li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, sai ka karanta ta ƙafa 100, ka gama. To ka riƙe wannan aikin kana cikin tsanani, wallahi sai ka fita da izinin Allah. Ko me yake baka wahala, insha Allahu ta'ala sai ka ga bayan abun nan. Allah ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.